Iran ta fara nuna wa duniya cewa isasshiya ce ita. Saboda kowa ɗazu ɗin nan an kai wani wawan farmaki a matatar mai da Saudi Arabia take da ita ta Aramco, wanda kuma an yi ɓanna mai yawan gaske, duk da dai kafofin yada labarai na duniya, musamman daga yammacin Turai, waɗanda suke kare matsaloli da illolin da ke faruwa, ba su cikakken bayani ba. Kuma idan aka riga aka duba, ko ɗazun ma an ce an kai farmaki a fadar gwamnatin Benjamin Netanyahu a Isra'ila. Kuma har yanzu maganar da take yawo a cikin zukatan al'umma, shin ina Netanyahu? Kafofi da yawa na manyan jaridu sun nuna Netanyahu ba a Isra'ila, yana ƙasar Jamus saboda neman mafaka. Amma idan ka duba Ayatollah Khomeini marigayi, ai Putin ya nemi ya bashi mafaka kafin a kawo wannan farmakin, cewa bisa ga masaniyar da yawa kafofin tattara bayanan sirri a matsayinsa na tsohon agent na KGB wanda ya aiki na leƙen asiri, ya ce ya samu daga tsofaffin abokansa cewa ana shirin kashe Ayatollah Ali Khamenei. Ya nuna masa cewa bari mu baka mafaka. Ya ce ai ba wata mafaka da take kare mutumin da Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa. A bar ni in mutu a cikin mutane na, a bar ni in mutu a cikin mabiyanmu, a bar ni in mutu a cikin 'yan ƙasar Iran, 'ya'ya da jikokinmu, su tuna mu cewa mun bar musu abubuwan tarihi wanda muka yi da cewa za su ɗabbaka, za su ɗauka, za su ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna cewa, kamar yadda na sha faɗa a sauran shirye-shirye da nake tun kafin a kawo ƙadamin wannan yaƙin da aka fara ranar Asabar ɗin da ta gabata, abubuwa sun canza salo da kada mutane su tsammaci cewa irin wani yaƙi ne kamar wanda aka yi na kwanaki 12 da suka wuce tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran. Wannan karan Trump ya zo da wata bida'a wadda inda gaske yake din, to babu wani mai fashin baki a Yakubu wanda zai iya gaya maka cewa ga ƙarshen da za a kawo ƙarshen yaƙin, domin abin da Trump yake ikirari, ba za mu daina kai hare-haren mu ba sai mun tabbatar da dukkan bukatunmu da muka sa a faifai ko akan tebur, sai mun cimma bukatunsu. Ɗaya daga cikin abin da yake nufi a nan shine batun mallakar makamin ƙare dangi. Abin da na yi imanin kan cewa ita Iran ba wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya nuna mata jan idan da yau za ta watsar da nuclear program ɗin da ta yi nisa a wajen mallakar makamin kare dangi. To kaga ka kalli abin a cewa gobe zai kare ji, in kaga ya kare sai idan Trump ya yi amai ya lashe. Amma daga lokacin da ya ce zai tabbatar da abin da ya faɗa, daga lokacin da yaƙin zai tsawaita, domin Iran ba za ta ba da kai wuri ya
Amma an jiyo shi yana cewa Iran ɗin sun buƙaci a zauna a teburin sulhu domin a tattauna. Duk da ita Iran ɗin kuma ta ƙaryata ita wani wannan labarin da shi ya faɗa. Ya kake kallon wannan?
Ko ni na ƙaryata, ba ma Iran ba, su mahukuntan ƙasar Iran ɗin. Ko ni babu ba shi a matsayina na masanin shigi da ficin harkokin kisisina diplomasi.
Me yasa ka ƙaryata?
Saboda abin da yake faruwa a duk gabaki ɗaya, Amerika ta gina akan propaganda da propaganda da ƙirƙirar ƙarya da abin da ake kira disinformation, misinformation, ba da labari ba yadda yake ba, kuma kin ba da labarin yadda yake. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ni da na ji dan ma I laugh it off, dariya kawai ne. Na san babu yanda za a yi in dai waɗannan masu rauni da alkyabba ne, kada ka taɓa tunanin cewa wai za su nemi tayin sulhu a halin da ake ciki a yanzu, ba gaskiya ba ne.
Amma misali, ta wace fuska kake ganin su ƙasar Iran za su iya rama wannan barnar da aka yi musu, musamman ta kashe shi Ayatollah Ali Khamenei?
To in aka duba fuskar da za su rama gayya, ai maganar kashe ko ai tunanin kashe wani figure irin na wanda aka yi wa Ayatollah, ba dai ka ce ko na Benjamin Netanyahu ko ka ce Donald Trump. Akwai wani abu guda ɗaya wanda Iran ta biyo gudaban da in banna ta tabbata ta cimma burinta, Amerika ta durƙushe. Na farko shine kadarorin Amerika da ke Gabas ta Tsakiya da military bases na sansanin soji. In dai ta ƙoƙari Iran ta lalata waɗannan, Amerika tana yaƙi yau a duniya da matsaloli daban-daban. Bangaren tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shige mata makogaro ne. Yunkurin China ta karɓe kambu na mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga nan Amurka, abin da yake hana Donald Trump ya bacci da idanu guda biyu. To kaga daga lokacin da aka ce Iran ta yi nasarar lalata da yin fata-fata da dukiyoyin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, to an mai da hannun agogo baya. Amerika za ta kai lokacin da za ta rasa abin da ake kira super power status, wannan matsayi na mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, wanda kuma duk ƙasar da ta rasa wannan kambun, to tasirin ta na faɗa a ji da yin ruwa da tsaki akan abin da bai ma shafe ta ba, to za a kashe mata karsashi akan wannan.
An ga 'yan ƙasar Amurka sun fito a Amurka suna ta zanga-zangar nuna ba sa goyon bayan wannan yaƙin da Trump yake da ƙasar Iran. Me hakan yake nuna?
To wannan wani abu ne wanda yake 'yan ƙasar suna kallon cewa duk wani yaƙi da ake a duniya da taxpayers money ake, da kuɗin masu biyan haraji ake. Saboda haka wannan zai deplete resources Zai ƙarar da albarkatun Amurka. Kuma abubuwa ne waɗanda yake yaƙi duk inda yake a duniya, kowace ƙasa da ka gani, duk ƙarfinta da duk rauninta, ba kowa yake son yaƙi ba, saboda yaƙi akwai asara a ciki. Asara guda uku ce: za a yi asarar dakaru, za a yi asarar albarkatu, za a yi asarar kuɗi. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za ka ga Amerikawa suna kallon cewa ba adalci ba ne Trump yake musu. Yau a ce ga rawar da Amerika take takawa a yaƙin Ukraine da Rasha, yau ga abin da ya faru a Venezuela akan gwamnatin Nicolas Maduro, yau ga abin da yake faruwa a Palestine tsakanin su Benjamin Netanyahu da ɓangaren 'yan Palestine, yanzu kuma ga wannan sabon salon yaƙi da aka fara aka sa masa ɗan ba tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Abin ya yi wa yawa, so zai drain resources, zai cinye ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da sun sani da shi suke ƙoƙarin gindin yin kuri a duniya cewa su sun fi kowa ƙarfi a duniya.
Wasu suna tambaya wai me hikimar Iran na kai hari ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Gulf da suke kewaye da suke wannan yankin na Gabas ta Tsakiya, maimakon kai harin Amurka da Isra'ila da ake yaƙin da su?
A ai dama ita Iran ta fito point blank, ta fito pop and clear, ta fito karara, ta fito free falo, ta gaya duniya in har Amurka da Isra'ila suka kai mana hari, to za mu yi total declaration of war akan waɗannan, za mu ayyana yaƙi da kan mai uwa da wabi akan wannan ƙasashe guda bakwai da yake yankin Gulf. Kuma dalilin Iran shine sun yi imani da su ake amfani a matsayin 'yan baranda da duk irin cin mutuncin da ake wa Iran. Saboda haka wani abu ne wanda dama ita Iran bata koyi ba, ta ce ba za mu kai hari a cikin gidan Amurka ba, amma waɗannan ƙawayen ku waɗanda da su ake haɗa baki ake mana raddi akan abubuwan da suke faruwa a yanzu, ba za mu ba su sha ba.
To ana ganin su za su iya mai da martani?
Suwa?
Su ƙasashen da ake kai harin ƙasa, musamman kamar su Saudiya da sauransu.
Ai duk gaba ɗaya idan ka haɗe su ba za su iya tare Iran da sunan kai mai da martani ba. Saboda haka scope ɗin yaƙin da operation ɗin zai canja, ya zamanto cewa ta ɓangare biyu ake yaƙi. Za a ci gaba da kaiwa Isra'ila hari babu kakkautawa, za a ci gaba da kaiwa waɗannan ƙasashe guda bakwai na yankin Gulf babu kakkauta. Kaga dama da hauni yaƙi yaƙi a tsakanin ɓangarori guda biyu wanda Iran ce ta riƙe gabaran yin haka. Bi jaridu na Amurka irin su Washington Post, irin su New York Times, irin su Boston Globe, irin su International Herald Tribune, irin su Chicago Tribune. A daren jiya na karanta, na ga abubuwa da yawa waɗanda ita kanta jaridu manya na Amurka suka ruwaito kafofi na leƙen asirin ƙasa, wanda an yi kimanin kamar watanni 5 ana bibiyar duk wani movement, duk wani je ka dawo na Ayatollah Ali Khamenei. Kuma akwai lokacin da abubuwa suka caɓe a yankin Gabas ta Tsakiya, ko a wancan yaƙi da aka yi na kwana 12 wanda Iran ta gasa wa Isra'ila ƙasa a wato gyaɗa a hannu. Ai wannan ba ƙaramin darasi ya koya musu ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shugabannin Isra'ila suke kallon cewa ba za su iya tunkarar Iran gaba da gaba ba, dole sai sun yi amfani da uwar goyensu Amurka. Irin ƙasa irin su CIA, irin su Mossad, waɗanda suke haɗin gwiwa na ayyukansu da operations ɗinsu a Middle East a wannan yanki. To ai kaga wani abu ake kira Abraham Lincoln, wanda ita kanta Iran ta wannan jirgi na Abraham Lincoln ɗin da ke a tekun Bahar Maliya. Kaga nasara idan ka dubi kuɗi wannan jirgi Cimma burin ƙare dangi, kuma makamin ƙare dangin nan yau duk wata ƙasa a duniya da ta mallake shi to ta wuce. Eh, ka san abubuwa na diplomasiyar duniya ba a yin ci da zuci.
Kowace ƙasa takan weighing ɗin options ɗinta, tana duba menene zaɓin ta kan tebur. Ai ba wai in duk wani fir'aunan ciwon da Amerika take da yankan zakinta, to a lokacin mulkin ba zai yi a yi shi akan Iran ba. Saboda haka su kuma mahukuntan Iran, ina da yaƙinin cewa ba wani mahaluki a duniya yau, duk yadda yake da jan idan, da zai zare musu idanu duk wata barazana ta yaƙin kau da su. Ka tuna, yaƙi ne ake da masu ƙaunar mutuwa da kuma masu ƙyamar mutuwa.
Masu kyamata.
Yahudawan duniya da Amerika da yankan zaginsa ai su ne masu kyamar mutuwa. Ita kuma Iran su ne masu ƙaunar mutuwa. Kuma an waye gari, ko lokacin da aka kashe, aka wa shi Ayatollah Khamenei kisan gilla a ranar Lahadi, ai mahukuntan Iran da dukkan waɗansu jagororin juyin juya hali sun ce sun tabbata wannan mutuwa tamkar shahada ce. Ya mutu a shahidi kamar yadda aka faɗa, saboda ya mutu a lokacin wata mai girma, ya mutu a lokacin wata mai tsarki. Kuma ko a shekara ta 2025 Ayatollah Khamenei kamar ya hango mutuwarsa a wannan lokaci, yake cewa ko yanzu muka bar duniya, mun bar magada waɗanda za su riƙe aƙidar mu fiye da yadda muka ɗabbaka.
Wannan kusan shine ya nuna cewar sabon jagoran da ita ƙasar Iran ta naɗa, ake ganin jiya walƙiya ce kawai take tashi a ƙasashen da shi yake mai da martani. Kenan zai iya yin abin da ya fi na wancan ma kenan.
Ito ai na karanta wani abu da ake kira pedigree. Akwai wani abu na tarihi da background ɗin shi wannan Arafi.
Tarihi. Sabon jagoran.
Kwarai da gaske, Alireza Arafi. Wato kusan kamar yadda bincike ya nuna, ko daga hukumomin tsaro na duniya masu tattara bayanan sirri, a yana cikin waɗanda suke magadan da za su gaji shi Ayatollah Ali Khamenei. Sun fi shi tsatsauran ra'ayi. Ai shi akwai da tijintaka ma a cikin tafiyarsa aka kwatanta da wannan.
Da wannan na yanzu.
Ya ƙwarai da gaske, ko physique ɗinsa ka kalla ne, yanayin sa, kamar yadda na kare wa hotunan sa kallo, to na yi imani cewa ba zai kasance ma ya yi ƙasa da sako-sako ma, in an ce akwai sako-sako, kamar na Ayatollah Ali Khamenei. Khamenei yana nuna ma da tijantaka, amma wannan ɗin na yanzu mai rikon ƙwarya, duk da dai majalisar za ta zauna ta tabbatar da wane ne zai zama jagoran juyin juya halin, to amma shi a yanzu ma ko shi suka tabbatar daga ƙarshe, to zai kai bantansa, saboda yana da duk abin da ake buƙata. Kuma in aka tuna ma, a yi la'akari da irin baƙin cikin da ya faru a kansu, ai an dugunzuma musu zuciya, ai an wato kusan na iya cewa an tunzura su. Saboda haka yanzu a shirye suke su nuna a duniya su masu ƙaunar mutuwa ne. Kuma ka san duk wannan barazanar da Isra'ila take da abin da Amurka take, su suna tsoron mutuwa. Yanzu inda zaka san cewa akwai wani ɗan abu da yake nuna alamun kila ba a so yaƙin ya escalating, ya ruru, ya kai wani lokaci, ai Donald Trump ya magantu a inda yake cewa shi yana da kira ga duk tsofaffin revolutionaries ɗin nan, waɗanda tsofaffin waɗanda aka yi juyin juya hali na da. Na cewa ne na da? Ai su tsofaffin wanda suka yi juyin juya hali har yanzu Ai aƙidar Trump ɗin bai san haka ba, har ma yake kira wai in za ta yi a zo a zauna a teburin sulhun cewa na sulhu.
Su ne har yanzu.
Ai yanzu Iran ta daina yadda da duk wani abu da yake da alaka da a zo a zauna, kuma ko an zo a zauna mun gano bakin zaren ba za a tafi.
Ba za a fahimci juna ba.
Ai lokuta da yawa an yi irin wannan zaman, babu inda ban yi magana ba a kafofin yaɗa labarai da nake fashe baki, na ce duk zaman da za a yi da Iran da Amurka, in dai batun magana su tsaye da shirinsu na mallakar makamin kare dangi, to zama ne na shanshayi, ba za a taɓa daidaita ba.
Za a taɓa samun mafita ba.
Ban taɓa tunani ina shakka akan wannan al'amarin ba. Sulhu tsakaninsu ba zai yi ba, sai dai a gwabza yaƙi. Kuma in ka duba tsari na pattern ɗin yaƙin a yanzu, ai Donald Trump ya ce wai ba za su daina kai hare-hare ba har sai sun ga dukkan bukatunsu sun cimma bukatunsu. Na ce ai makara ce a wajen Amurka. Ai ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ita Iran ɗin ai ba za ta tsaya ba.
Ba za ta tsaya ba ƙwarai.
Su kuma dama mutane ne waɗanda suke hard fighters, mayaka ne. Ko daular Farisa, kamar yadda nafsi ya zo, ai babu irin abin da ba a duba ba, saboda su yaƙi a gurin su kamar ibada ne.
Saboda haka duk wani kokari, in Trump bai san haka ba, to duniya da masu bibiya na abubuwan da suka samu faru a tarihi ai sun san haka. Saboda haka duk wani abu da za a yi na barazana da sunan tsorata mahukuntan Iran, su waɗannan jagororin juyin juya hali, to tamkar ɓata lokaci ne. Trump yana buying time ne domin yau da duniya, kuma suna amfani da propaganda ne domin tsoratar da duniya. Amma propaganda America ba za ta yi aiki akan mahukuntan Iran ba, don su ba a ba su tsoro a irin wannan yanayin da ake
Babu Bash, idan mun kalli wannan lamari, ƙasa ta Iran ƙasa ce wadda ake kallon ta musulmi, to amma kuma da yawan musulmi abin da ke zo musu cewar ƙasa ce ta 'yan Shi'a. Sannan kuma ana kallon yanzu wannan abu har ya fara shafar waɗansu ƙasashe na wanda suka shafi na musulunci, kamar ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe wanda ana kallon cewar a bayan fage ba sa goyon bayan ƙasar Iran. Yaya wannan al'amari ya shafi musulunci ne?
A to ai ya kamata duniya ta sani akwai kasida da Professor Norman Einstein na Jami'ar Harvard ya rubuta. Kusan na karanta wannan kasida shekaru 25 da suka wuce. Yake cewa duk wani mutum mai doro irin na fahimta ya kamata ya gane ƙasashen yammacin duniya babu abin da ya tsaya musu a makogaransu irin abu barazana guda biyu. Da farko, barazana gurguzu a Turai ta Gabas da rusasshen Tarayyar Soviet Union. Na biyu, barazanar musulunci. Kuma shi Einstein Norman ɗin professor ne wanda ya daɗe yana bincike akan Middle East, siyasar Gabas ta Tsakiya. Yake cewa ai su ƙasashen yammacin duniya da Yahudawa suna yaƙi da Iran ne akan dalilin musulunci. Kuma ina so duk wasu masu ilimi su tsaya su gane.
Fahimta.
Duk wanda bai kalli wannan yakin a matsayin musulunci Amerika da Isra'ila suke yaƙa ba, bai san Amerika da Isra'ila ba. Ni ba zan yi mai illa shi ba, saboda na yi extensive bincike kusan shekaru 30 akan siyasar demokradiyya a Amurka da yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, har ma da Soviet Union ɗin da ake magana, Rasha da sauran ƙasashe na duniya. Ai magana ce ta ai yakar musulunci suke as an institution. Musulunci suke, ba ruwansu da wata aƙida, Shi'a, Sunni, wane ne, duk wannan ba shi bane ba. Su Amerikawa da sauran ƙasashe na yammacin duniya barazanar musulunci suke kallo a matsayin wata hukuma mai zaman kanta, amma ba ruwansu da wani magana Shi'a. Inda ka ce la ilaha illallah, to kai abokin gaba su ne. To saboda haka me ake so a gaya wa duniya? Kuma duk wanda ya ce maka babu alaƙar yaƙi da musulunci a wannan abin da yake faruwa tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika, bai zama mutum wanda ya gaskata tunaninsa ba. Ba gaskiya bane ba. Ba kuma abin da zaka iya gamsar da ni akan ba haka bane ba, saboda na bi kasidun Western scholars, masana, marubuta kamar wannan professor da sauran professors yawa wanda suka kware akan Middle East, waɗanda suka ittifaƙin cewa musulunci yana ɗaya daga cikin garkuwar da ta tsare musu gaba. Saboda an waye gari idan ƙasashen musulmi, musamman inda masu arzikin suke, suka farga suka gane cewa cutuwa suke a irin wannan tafiya a ƙarƙashin biyayya da suke wa irin su Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya, to sai an waye gari musuluncin ya rasa tasiri. Ba shi ne ya faɗa ba, bincike ne muka yi, abubuwa ne da muka gano daga dossiers iri-iri na ƙasashe na duniya.
Idan muka dubi ƙasashen Rasha da kuma China, sun fara kirarin cewa za su iya shiga cikin wannan rikici in har ya ci gaba da faruwa.
To ai wannan
Ko hakan yana nuna cewar yaƙin duniya na uku, in waɗannan ƙasashe sun shiga, zai iya
To ai dama shi abin da yake kawo yaƙi, yaƙi yakan haɗa da buƙatu. Akwai buƙatu na ƙasashe na duniya, kuma akwai abin da ake kira strategic autonomy. Kowace ƙasa a yanki na duniya tana da buƙatar da dalilin da yasa take shiga cikin wata sabga. To ai dama idan ka tsaya ka duba, ai idan aka ce an samu fragmentation, rarrabuwar ra'ayi tsakanin ƙasashe masu ƙarfi, waɗansu su shata layin cewa za su yi yaƙi da wani abu da suke ganin shine za su iya kawarwa ya tabbatar musu da samun dama akan abin da suka sanya a gaba. Su kuma waɗansu za su ɗauki abin da ake kira discordant side, za su ɗauki wani yanayi da yake da saɓani da wancan yanayin da. To duk inda aka samu ƙasashe manya guda biyu ko ƙasashe fiye da biyu sun samu rarrabuwar ra'ayi da mahanga ta cimma bukatunsu, to ai wannan abin shi yake sa kowa sai ya ɗauki side. Daga an ɗauki side kuma abin ya kace mai ashe yake zama yaƙi. Ko yaƙin duniya da aka yi na ɗaya da na biyu, duk akwai irin wannan factors ɗin da suka faru. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa ita Rasha, kwanan nan Putin ya yi wata magana, ya ce kada duniya ta kalli cewa a matsayinmu na manyan ƙawayen Iran kamar mun naɗe hannayenmu.
Mun bar Iran ɗin tana fuskantar kalubale daga ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Sai ce in dai har ta kai mu ga jallin cewa Iran sai an tallafa mata ta kau da duk wata barazana take fuskanta daga ƙasashen yamma, to mun yadda cewa Iran tana cikin tasko. Ya ce ai tsayawa da gindi, ya ce ai wani abu ne da yake nuna mai ƙarfi ya kai ƙarfi. Kuma idan ka tsaya ka duba magana Putin, akwai logic a ciki. Daga lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka fahimci cewa wai Iran yanzu ta kai jallin da ba za ta iya tara aradin da ka ba ita kaɗai, sai an haɗa da kawunan mutane an tare ta, to ai ta shiga taskun, kamar yadda Putin ɗin yake faɗa. Ai kaga wannan ne zai ba ƙasashen yamma damar cewa a to idan muka tirza muka gatsa, za mu kawo ƙarshen matsalar Iran ɗin kenan.
Mu kalli ƙasashen Afirka, musamman Najeriya, tunda muna ƙasa Amurka ba shi. Ta yaya wannan rikici zai shafi waɗannan ƙasashe?
A to ai babu wani abu da mu kai tsaye muke da alaka da rikici, saboda wannan wani abu ne wanda yake
Misali ta fannin tattalin arziki.
A ta fannin tattalin arzikin ƙasa, to ai yanzu idan ka duba yanzu daga lokacin da aka fara wannan dambarwa, ai kaga farashin mai yayi sama. Kuma ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, tunda ita Nigerian government, gwamnatin Najeriya, bata fito da wani stand ba ko wani matsayi ya nuna ga inda yake goyon baya, aka yi gum gum ɗin tafi. Ai da misali a ce an fito ne an yi wani Ai an ɗau ɓangare ko an yi wani statement ko an ɗauki ɓangaren da ya nuna cewa an yi ko an yi Allah wadai da abin da Amurka da Isra'ila da ita suke akan Iran.
An ɗau ɓangare.
To wannan kila ya iya jawo a samu wani abu da ake kira diplomatic backlash. Za a samu wannan wani abu na ƙin jinin ƙasa wanda su ƙasashe yammacin duniyar nan, wanda ake ganin kamar cewa ƙasashen mu na cikin Afirka, musamman waɗanda suke bin tsarin yanayin yadda siyasa take da tafiyar tattalin arzikin ƙasa da alaƙa, kila ko a iya cewa to bari tunda mun yi. To ai in ka dubi wani abu da za ka yi amfani da shi, shirin Najeriya shi Shirin da ta yi bata ce komai ba akan magana ita ce tafi.
Shine fa alkhairi.
Saboda idan ka tsaya ka duba, zaka ga ai mu Najeriya is a secular country, ƙasa ce wanda babu wani addini da ya kasance shine jagoran tafiyar da ƙasa. Amma akwai bangarori na addini waɗanda suke da yanci. In ka duba ai scholars da yawa, masana, ijma'in masana da yawa na musulunci da addini da shugabanninmu na addini, ai kaga idan ka hau social media kakan ji duk bashin sanyi yadda suke fashin baki ta ma Islamic point of view da suke kallo. Mu ko mukan kalle shi a diplomatic point of view. Kajin da muka bambanta, mu mukan kalle shi a mahangar diplomasiya da alakar ƙasa da ƙasa, su kuma masana wanda Allah ya ba su ilimi na addini suna kallon shi a Islamic point of view. Wanda kuma idan ka tsaya ka duba zaka ga abun a bayyane yake. Amma shirin Najeriya a irin wannan yanayi, saboda yanayin is complex, yana da sammatsi, shirin Najeriya sai ya fiye mata alheri fiye da fitowa a ce ga bangaren da aka ɗauka. Saboda in ka ɗauki wani bangaren, akwai wasu sassa a cikin ƙasa waɗanda su kuma za su rika ganin cewa ai ba a yi musu Amma idan aka kyale, ai duniya da yawa, ƙasashen Turawa daga yankin Asia ne, daga yankin Latin America, daga ina ne, ai sun yi condemning din wannan abin da aka yi akan Iran.
Ba a musu daidai ba.
To ka kyale su sai su yi maka faɗan da kai baka yi da kanka ba. To eh na Eh, ya fi alkhairi.
Ya fi alkhairi.
To saboda haka in ka duba ma ai daga lokacin da aka ce an fara wannan yaƙi, kuma naturally idan ka duba, idan ana yaƙi irin wannan, za ka ga cewa farashin mai yana tashin goron zabi, musamman crude oil a kasuwa.
To kenan ma iya cewa Najeriya za ta tattalin arzikinta zai ƙaru kenan.
A kwarai da gaske, ai windfall za ta iya rabauta, saboda idan muka koma lokacin da aka yi yakin Tekun Fasha tsakanin Saddam da rundunar taron dangi da ake wanda ake kira Allied Forces, a kaga a wannan lokaci ba a taɓa samun windfall na ganima ta riban mai kamar lokacin da aka yaƙi da na Saddam Hussein a Gulf.
Tunda
Kuma idan ka duba, yaƙi ne da ake a Gabas ta Tsakiya, the same yaƙin ne yanzu ake yin shi a Gabas ta Tsakiya. So idan ka kalli trend ɗin da doro irin na fahimta, dalilan da suka sa Najeriya ta rabauta yanzu ma the same dalilan da zai sa ne in an yi tafiyar Najeriya za ta sake rabauta. To kaga ta fuskar tattalin arzikin kasa ita kaman gobarar titi zai iya zama irin su Najeriya.
Baba Yan Basha, in muka kalli matsaya ta NATO da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, shin kana kallon menene za su iya yi domin ko kuma suke yi domin shawo kan wannan rikici?
To ai ita maganar na NATO da kake magana da maganar Majalisar Ɗinkin Duniya, na ji Antonio Guterres, sakataren babban sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kira taron gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya domin ɗaukar mataki akan abin da yake faruwa. To amma ni kullum ina da wani abu da ake kira cynical opinion. Ina da ra'ayi wanda ni Ban ga haske na samun duk wani kamo bakin zare da za a yi ta hanyar amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya.
A cikin
A Majalisar Ɗinkin Duniya, in ka ce masa Majalisar Ɗinkin Bukatun Amurka, ba kai laifi ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta rasa steam ɗinta, ta rasa gas, kamar yadda su mai waya suke faɗa a baya. Ba ta da gas a jikinta saboda abin da yake faruwa.
Ba ta da kuzari.
Ba ta da karsashi, ba ta da kuzari, ba ta da leverage a diplomasiya. Wannan tagomashin ɗaukar matakin da za ta yi akan matsaloli irin na rikice-rikice a halin da ake ciki a yanzu. In ka tsaya ka duba, me ya kawo haka? Ai tun daga lokacin da aka ce an kwantar da tuta ta Rasha mai ɗauke da ratsin lauje da guduma, an yi disbanding, an wargaza Red Armies na Rasha, an yi wa kwaminisanci, mulkin gurguzu, ɗaurin tankila a Turai ta Gabas da Rasha. Ai daga lokacin Majalisar Ɗinkin Duniya ta hau sabon gwadaban tsarin sauka daga abin da ake kira a siyasar duniya ko alaƙar ƙasa da ƙasa, abin da muke kira bipolar international system, tsarin ƙasashe guda biyu da suke faɗa da juna da sunan yaƙin cacar baka na Cold War, da ƙoƙarin ganin sun janye ƙawaye waɗanda suke da biyayya da aƙidu irin nasu. To ana aka samu balance of power a United Nations. Amma da Rasha ta karye, to ai sai aka dawo daga tsari, aka samu migration na ƙaura daga tsarin bipolar international system aka koma unipolar international order. Duk mai ɗalibin da yake nazarin wato dangantakar ƙasa da ƙasa da diplomasiya ya san abin da ake nufi. Saboda haka in aka tsaya aka duba, tun da yau waɗanda muryarsu take amo ai Amurka ce. Kuma in ka duba ƙasashe da ake kira veto wielding powers da ake faɗa, waɗanda suke da kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya, su biyar ne. In ka duba, akwai Amurka, akwai Faransa, akwai Birtaniya, akwai China, akwai Rasha. Kuma duk wani abu da za a zo na ɗaukar ƙudiri, ana ɗaukar ƙudiri ne akan rinjayen waɗannan manyan ƙasashe 'yan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Dama kuma kamar yadda tsarin yake, da China da Rasha bakin su ɗaya. Idan ka duba, da Faransa da Birtaniya da Amurka bakin su ɗaya. In an yi voting akan wani resolution na ƙudurin matakin ɗauka akan wane ne yake da ruwa a taka masa birki, in ukun suka rinjaye biyun, ai majority carry the votes. Kaga shikenan. To abubuwan da yake taɗe tafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ke.
To amma ba shi dan har NATO da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba za su iya warware wannan lamari ba a cikin sauƙi.
Ba iyawa ce ba za su yi ba.
To amma hanganku, yaya abin zai kasance?
A to ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da za a riƙa samun rurutuwar tafiyar yaƙi. Ai in ka duba maganar NATO da Majalisar Ɗinkin Duniya, da wannan abin yana da amfani, ba yaƙi ake tsakanin Ukraine da Rasha ba, tsakanin Putin da Volodymyr Zelensky. Yau shekara nawa ana yaƙin? Ya tafi shekara 3. Kuma ko lokacin da aka fara wannan yaƙin, an tambaye ni tsawon wani lokaci nake ganin yaƙin zai ƙare, na ce ba wani mai fashin baki da zai iya gaya maka ranar da yaƙin zai ƙare. To kwatankwacin replica ne na abin da yake nema ya faru a yanzu. In dai Trump yadda ya barazana cewa za a ci gaba da hare-hare, bukatun Amurka da yake faɗa, ai babbar buƙatar Amurka ta ga ba a kera makamin kare dangi a Iran. Bukatar Iran kuma ta ga cewa lalle ba wani mahaluki a duniya da zai iya taka mata birki akan ta tsaye da shirye-shiryenta. To ga ma inda za ka yi auren tunanin nan guda biyu a ce an kawo ƙarshen shirin don wannan matsala ta hanyar matsala. Kaga abu ne yana da wuya.
Yana da wahala. Masu sauraro, shiri na musamman kuke sauraro daga nan gidan rediyon tarayya Pyramid FM Kano, mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 300.5 zangon FM, inda muka gayyato Bash yan Bash a cikin wannan shiri, inda muke tattauna akan batutuwa da suka shafi wato rikici da ke faruwa a tsakanin ƙasashen ƙasar Iran, Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Inda Baba Bash muka ga cewar akwai yiwuwar ya shigo domin fayyacewa al'umma yadda wannan rikici yake, la'akari da yadda ƙasa ta riga ta ɗauka, ko in ce duniya ta ɗauka, domin ganin wato ji daga cikin wato su ɓangare na su masana da suke bibiyar harka ta diplomasiya mu domin al'umma su sami wayewar kai a cikin wannan al'amari. Baba Bash, duka idan muka ƙara dubawa shi wannan batu da ya shafi rikici, kusan ƙasashen musulunci da yawa ake kallon ba sa kaman goyon bayan ita wannan ƙasa ta Iran da ƙasa ce ta musulunci. Babu shi, me za a ƙara gaya wa mutane domin su ƙara
To a yau a yau duk duniya na sani expectation ɗin mutane da abin da suke tsammani. In an yi magana kare natija ta musulunci, duk mai tunani ƙasar Saudi Arabia zai fara kallo.
Su suke da gurare na tsarki waɗanda babu kamar su. Kadimul Haramaini Sharifai ne, masallacin Makka da Madina, ai a can yake. A duk mai tunani wanda IQ ɗinsa yana ja, kwakwalwarsa tana hango masa daidai, ai dama Saudi Arabia zai kalla. Amma yau Iran ta cire tuta in dai yaƙi da abokan gabar musulunci ne yanzu ba kai Iran ba. Zan yi amai illa shi ba, ba na yi son ma a yi maganar wani shi'a ko ta aƙida ba, magana aƙida ba ce. Kamar yadda na faɗa da su, su ƙasashe na yamma, ƙasashen Yahuda da Turawa nan da ake ta magana sun hana duniya zaman lafiya, ai su yakan musulunci suke a matsayin hukuma mai zaman kanta, ba musulunci ko aƙida a cikin musuluncin ba. Ya kamata mutane su gane akwai distinction, Nura, akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Sannan kuma ita Saudi Arabia ɗin nan yau idan ka kalla duk zuri'ar gidan Sarki Abdulaziz bin Saud, tun daga lokacin da aka samar da kingdom na Saudi Arabia fiye da shekara 80 da suka wuce, babu wani mahukunta ko ɗan sarki ko sarki ko yarima mai jiran gado da ya ce Amurka bata isa ba. Kuma ya kai abin takaicin cewa a yadda suke kallon Amurka da kima da ba Amerika da kima da daraja, ai su gani suke babu wani mahaluki da zai iya kare su. Ko da waɗannan guraren masu tsarki ba su suke kallo ba, fadar White House ce a gaban su. In dai suka yi dan suka raba gari da fadar White House, kallo suke kujerunsu na iko ba za su tabbata ba kansu. Su waɗannan sarakunan yanka na Arab world ɗin gabaki ɗaya, musamman Saudi Arabia. Kuma kwanan nan fa wasu abubuwa da suka faru lokacin da aka buɗe wannan kundin bayanai na fallasa na Jeffrey Epstein wanda ake ta magana, wanda ya zaga duniya, mai gidan badala, an wayi gari a gurin aka sami kyallen ɗakin Ka'aba wanda aka yanka aka kai gidan Epstein. Kafirai na duniya suna taka rawa, suna tattake wannan kyallen na ɗakin Ka'aba. Kuma wannan ka iya cewa suna da wani abu na karsashin kare musulunci. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne da ake gani, kuma su tun da sun yarda, wato kasan tarihi yana maimaita kansu.
Yana maimaita kansa ƙwarai.
Lokacin da Jamal Abdul Nasir yana mulki a Egypt, ai yayi magana ya ce, "Larabawa, ku zo yan uwanmu, mu tare a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, mu ƙirƙiri tsarin biyayyar yadda za mu kare mutunci da natijar mu saboda gudun ibtila'in zamani." Ya ce mu bi wannan tsari na Pan Arabism, mu zama tsintsiya maɗaurin gida, mu kuma yadda cewa duniya tana takama da arzikin da muka mallaka. In mun ki muka samu rarrabuwar kai, wannan ya bi yammacin duniya, wannan ya bi gabacin duniya, wannan ya bi wani yanki ko wata nahiya, to za a wayi gari za mu yi losing ɗin identity ɗin mu completely. Suka ɗauki abin ba da gaske ba, suka yi rikon sakainar kashi. Ga tarihin yana gaskata Nasir, Nasir ɗin yana kushewarsa. Gaddafi ya zo ya jagoranci juyin juya hali, ya kakkaɓe daular zalunci ta Sarki Idris wadda ake kira Sanusiya Dynasty a shekara ta 1969. Gaddafin shi ma ya ga cewa ya kamata Larabawa su samu haɗin kai su yaƙi matsaloli irin na ƙasashen yammacin duniya. Da ya shiga komarsa sai ya samu kariya daga ɓangaren shugaban na Rasha, saboda bambancin aƙida lokacin ana wannan yaƙin cacar bakan, sai ba shi kariyar ba zai taɓu ba. Suka dinga bibiyar Gaddafi sai da suka ƙarshen shi a shekara ta 2011. Aka waye gari kisan gilla aka yi masa. To kaga idan ka duba zaka ga ba wani ne yake ba da kai ba. Aka ce wai raƙumin dawa da ya ga na gida mai ci, Allah wadar na ke lalace. To ai wannan shine the real scenario din da yake faruwa a Middle East. Saboda su waɗannan sarakun, ai to yanzu misali Nura, kalli irin abin da na takaici da yake faruwa, jinin 'yan Falastinu. Zaka iya kiyasta jinin da ya zuba na Falastinu daga lokacin da ake yaƙi da Isra'ila. Amerika na mara wa Isra'ila bayan. Ƙasashen Larabawa ba sai fitowa suka yi abin nan da ake kira diplomatic hypocrisy, suka nuna munafincin fuska biyu ta fuskar diplomasiya, su ce ba mu ji daɗi ba, ai ko mun yi Allah wadai, amma ba wani mataki da aka ɗauka wajen takawa Isra'ila birki.
Birki.
And they are complicit, suna da laifi a ciki, kuma ba sa kishin Laraba yan uwansu. Ai wannan shine babban takaicin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, Nura.
Mai sauraro, za mu buɗe layi duk da lokacin namu ya ɗan tafi.
Ko da mutum uku ne.
ko da Mutum biyu zuwa uku alabashi su shigo. Ku shigo a lambar 07072526008. Tambaya ko neman ƙarin bayani ga mutane da bashi bashi. A lambar na ta 07072526008. Ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. A gurguje, da wa muke tare?
Sunana.
Mubarak Sani Muhammad, ina kira daga nan Kurna, masallacin Juma'a.
To, ina tambayar ka ko neman ƙarin bayani? Ga mu da Bash an Bash.
Wato ni ƙarin bayani ne zan yi, ba tambaya ba. Gaskiya wannan al'amari da yake faruwa musamman ga ƙasar Iran da Isra'ila wani abu ne wanda yake na baƙin ciki ƙwarai da gaske, saboda mu mahangan mu addinin Musulunci kuma dole ya zamanto mu ɗauke ta a mafi muhimmancin al'amari. Tabbas waɗannan mutane suna ƙalubalantar cikikar da addini ne gaba ɗaya.
To, muna godiya da
Muna godiya saboda ba lokaci, ai kamar maimaici yake akan abin da Eh, akwai akan abin da muka faɗa.
Maimaitawa ke akan Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Ahmad Muhammad daga Borno Borno.
Na'am, a gurguje na tambaya ko neman ƙarin bayani.
Eh to, a gurguje ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Na'am, Baba yana godiya.
Yawwa, magana ta biyu kuma an ce ka riƙi mahaukacinka ko dan saboda mahaukacin wani. Kamar bayanin da Baba ba yake faɗi, ba magana ce ta batun maganan da yake da suna, magana ta domin Allah, Musulunci kawai ita ce ne yake da suna. Maganan wai a ce a'a wai shi a wani, wallahi duk ba wannan da yake da suna ba ne.
Na'am.
Yawwa, saboda haka Allah ya kara wa Baba ba albarka. Allah, yau ne ainihin farkon buga waya har na yi magana da Baba Ba, ina kuma farin ciki da har Allah ya sa yau na yi magana da Baba Ba.
Masha Allah, Baba Bash, muna godiya.
To, ina godiya ƙwarai da gaske, a gaida mun.
Sunan Ahmad Muhammad daga Borno ya
Eh, ka san to na gode, ka san To, madalla.
mana kai da kake Allah ya kara daraja ne. Yau shine na jima ina sauraron kama, yau ne Allah ya bani
To, na yi godiya Ahmad. Kuma Nura, ka san a Barna Avenue ɗin nan, Muhammad Sani na Premier Radio FM ya gaya mana da daɗewa cewa muna da masoya a Borno Avenue irin su Ahmad ɗin. To, duk gabaki ɗaya mutanen mu na Borno Avenue, Baba Bash yana godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Yawa, ni sunana Ahmad Arusi Madamu.
Na'am, a gurguje ga mu tare da Baba Yan Bash.
To, ba shi ne maka fata alheri.
Na gode ƙwarai da gaske.
To, ni abin da yake damuna game da irin wannan lamari da nake gani, yadda ƙasashen musulmi juna suke rikon sakaina kashi ga irin wannan abubuwa da ke faruwa. To wai shin yanzu misali kamar ita Gabas ta Tsakiya, akwai wasu ƙasashe ne da suke dan goyon bayan Iran wanda su ma suna goya musu, suna jin takaicin irin wannan abubuwa da suke faruwa? Allah mai da abubuwa shi ya lafiya. Ahmad Abu Suma da Bello, fata alheri.
To ai Ahmad, a yankin Gabas ta Tsakiya kusan an ƙyale Iran tana yaƙi dan kanta ne.
Dan kanta.
Ba wata ƙasa Ba mai taimakonta.
Ba mai taimakonta.
Maganar wai wata ƙasa ta fito, ai duk baki ɗayansu sai riga sun ɗora imaninsu akan ba za su zauna lafiya ba idan Amurka ba ta goyon bayan su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba za su iya komai ba, ba za su iya motsi ba.
Na'am, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Da Ahmad Muhammad Shekarau.
Na'am, a gurguje na tambaya ko neman ƙarin bayani, ga mu da Baba Bash.
Ina gaida mai girma Bash.
Na'am, yana godiya.
Da wannan fashin baki da yake mana, muna jin daɗi sosai, kuma yana fahimtar da mu abubuwan da mu sani ba da yawa.
Masha Allah.
To muna Eh, na gode ƙwarai da gaske,
Eh, ga mai girma Bash.
Muna godiya Yanayi na lokaci, amma dai mutane na ta shigowa ne, bari mu samu ko kira guda ɗaya alabashi mu ƙara ɗaga.
Allah ƙara zumunci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Akwai rediyo a kusa da shi.
Eh, kaɗan kashe rediyon da ke kusa da kai. To, ina ga baya tare da mu yadda ya kamata, da fatan za a sake lalubar mu.
Akwai wani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da
Barka dai, da wa muke tare? Da wa muke tare?
Yawa, kana tare da Musa Yasu daga Tudun Murtala. Ina ba shi fatan alkhairi.
Na gode ƙwarai da gaske.
A gurguje na tambaya.
Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai.
To wannan addu'a yake.
Addu'a yake Baba, lokacin mu ya ƙure, a yi ɗauraya a cikin wannan shiri.
ƙwarai da gaske. Ina ga ƙwarai da gaske. Kuma abin da nake gani, babu wani abu da ya kamata musulmi ya amfani da shi ta hanyar da ta dace ko daga zuwan nafsi, shine ka ƙi abu ta hanyar da zaka iya ƙin shi ko a zuci ko a wani yanayi, wanda kuma ya kasance cewa ka riƙe mutuntakarka. Abin da yake faruwa a nan shine babu abin da ya kamata musulmi su yi illa su yi addu'a.
Addu'a. Ƙwarai, ƙwarai da
Ita ce makaman mumini. Tafi missile ɗin Isra'ila, tafi B-52 bombers na America, tafi nuclear arms ɗin America ko wata ƙasa ta yammacin duniya. Addu'a ita ce za ta iya kawo ƙarshen duk wani abu da ake ciki.
Gaskiya.
Babu abin da za mu ce Sai mu ce mu ma mun shiga sahun masu addu'a, duk wani azzalumi a duniya da ya gallabi al'ummar musulmi Ko ina yake a duniya, Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen shi.
Ko ina yake. Amin.
Ba abin da zaka faɗa, duk wani makami da kake faɗa, addu'a ta fi ƙarfin dukkan wani makami. Kuma kamar yadda na fahimci abin da kuka faɗa lokacin da aka buɗe wannan shiri, hukumar gidan wannan rediyo tana tunanin zaɓar wani lokaci a cikin daren yau wanda za ta maimaita wannan shiri.
Ƙwarai, a maimaita.
To sai ku saurare mu, ko me ke akwai, na san Nura za ku sanar da su lokaci.
Insha Allah, za mu sanar
Da wannan nake cewa na gode da kuma irin yaukaka zumunci tsakaninmu da masu sauraro. Bisalam.
Baba shin Allah ya so yanayin ya sake kasancewa, tun da wannan batu na rikici ba karewa ya ba, kila nan gaba mu sake samun damar da za mu gayyato ka domin ƙara wayewa da al'umma kai a cikin wannan shiri. A madadin hukumar gudanarwa ta rediyon tarayya Pyramid FM ƙarƙashin jagorancin Dr. Garba Ubala Ɗanbata da kuma abokan aikin da suka tallafa mana domin kasance wannan shiri ya zo gare ku, musamman a Sani Idris mai waya Rijiyar Lemo da kuma injiniya Nura Garba Jibril, duka sunana Nura Musa Leni ke addu'ar fatan mu kasance lafiya. Masu.